Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 54, na marubuciya Asma Baffa. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A ranar da daddare su Belloti suka zo da amarya, mutum huɗu kawai 'yan rakiya mata, sai maza uku, ciki har da Belloti, aka bi jirgi. Farida sai murna take yi sahibinta zai zo. Wani wanka ta canza na musamman, Maya tana kallon ta tana faman cakarewa. Farida ta ɗauki waya ta ji sun kusa ƙarasowa. Har da Tanko, domin Tanko shi yake tuƙa motar. Yana zuwa Farida ta ce, "Manal, karki ce da Bello aka zo garin nan, kawai na tafi gidan Shukura. Kar ki sake na jikin ce ya zo yauwa. Kin san Sajiya Sharifa ba mutunci ta sani ba." Manal ta ce, "Shikenan, sai kin dawo." Ta yafa mayafi tana kamshi ta yi waje. An mata suna shigowa gidan malam saboda nan za a fara kai amarya gobe, kuma sai a kai ta gidan mijinta. Farida ta shige mota suka gaisa da Tanko, ya kai su hotel abinsu. Suka kama waje domin ya ce da sai sun zauna a nan sai da yamma tukunna zai je ya ga jariri. Yazid kuma yana ta mita jin wai ba yau za a kai amarya ba sai gobe. Wai gidansu za ta kwana. Takaici ya kama shi ya ce, "Mata sun fiye bid'a wallahi. A bani matata ba za a bani ba, sai ka ce su suka bani kuɗin auren. In auri amaryata da gumina a zuwa fini iko da ita." Abokansa sai dariya suke mishi, ya miƙe ya shiga gidansu. Hajiya Sharifa ita ce mai ɗaukar rainin, shi yasa ya neme ta. Ya ce, "Anti." Ta ce, "Mene?" Tana wanke kwaf zai da ce, "Mu ɗan saka labule mana mu je." Wajen gida suka je, ya ce, "To ba kowa a nan, mu tsaya." Amarya mana da amarya danginta fa suna ta bugo min waya wai su ji ko an kai ta ɗakin ta lafiya. Ni dai na ce su jira ba kai ta bare na ce an kai ta lafiya. A duk garin nan da suka zo ba lafiya suka zo ba, sai an kai ta ɗakin ta sannan suka iso lafiya. Yazid ya ce, "I mana, ai ni dai ba zan musu ƙarya ba gaskiya. Na ce sun isa lafiya. Na ce sun isa lafiya bayan ba a kai amarya ba. Ku je a kai ta sai na faɗa musu gaskiya, ga motoci zan kawo." Lalle yaron nan baka da mutunci. Ni za ka raina wa hankali ko? Da abin da ake yi baka gani ba. Yazid da kumbura fuska ya ce, "Me kuka iya banda girki? Gudunmawar tako da kuka haɗa kwata-kwata nawa ce? Ko 200 fa bata kai ba. Sai da na auri abata ma tukunna kuka bani gudunmawar. Ai da kuɗi na ga baki ɗaya ne komai. Lalle yaron nan, to wallahi sai na gaya uwarka wannan rashin kunyar da kake yi. Wato ni ka raina ko ka zo ka dame ni? To in ka isa ka zo ka ɗauke ta ka tafi. A bani ita mana a gani idan ban tafi da ita ba." Tsaki ta jaje tafiyar ta abinta. Wajen amare wanda a ɗaki guda aka ware musu, ga abinci lafiyayye an sauke musu. Yazid bai haƙura ba, ƙaninsa ya kira ya ce ya kira mishi amarya a sirri. Rahila an sha gyara, ga lalle ɗan ubansu, suturan mata manya ya gaske, wata dark blue da black ɗin material. Falaki ne ya nuna mata a ɗakin ta shiga da sallama. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata. Fuska ta ɓata kamar bata san shi ba. Haka ta nuna mishi tana shan kamshi ta ce, "Gani fa sauri nake yi." Yazid ya kalli yadda take wani shan kamshi tana wani murtuke fuska tamkar bata san shi ba. Kallonta ya ce, "Dama kawai gaishe ki zan yi." Tana ga ta ɗago ta kalle shi kawai, sai kuma ta juya tana ba komai. Manal da sassafe Sajiya Babba suka zo ta da tattara komai nata suka tafi da ita. Fuzail ya je ya zuga su don kar a tafi masa da mata ƙauye, shi yasa ya ce su zo su ɗauki Manal. Annabi ta ce ai kuwa sai dai Hajiya Sharifa sai ta zauna tare da Manal ta kula da ita sosai tunda mijinta baya nan, ya tafi cirani, sai nan da wata 2 zai dawo. Hajiya Sharifa sai murna za ta zauna a gidan hutu. Ta biyu suka tafi abinsu. Farida kuwa an rasa inda ta tafi, babu neman da ba ya mata ba. Washe gari da wuri 'yan kawo amarya suka koma Kano, banda Belloti yana tare da sahibashi. Zuwa yin Maliki za ka ɗauki Rahila amarya. Rahila amarya sai gidan mijinta. Sabon gida ne mai kyau. Gidan ya haɗu kalan na 'yan gayu, sai uban iya yi ake zubawa. Kowa ya ga tsaruwar gidan, gidan ya burge. Gashi an mata kaya na alfarma. Iyayenta sun kashe kuɗi sosai. Bayan kowa ya watse, ango ya ɗau sabon wanka cikin wani yadi kamar a sace shi haka ya zama.
Gidansu ya shigo da ledoji a hannun shi. Ƙofar ɗakin ta ya ƙarasa da niyyar buɗewa, yana murɗa handle ɗin ya ji gama kulle. Kwankwasa ya shiga yi amma shiru, bata buɗe ba. Tsayawa ya har tsawon minti 2 sannan ya sake kwankwasawa tare da sallama ta ciki. Ya ji ta amsa masa sallamar, yana tunanin za ta buɗe amma shiru. Sunanta ya kirawo yana, "Lafiya, me ke faruwa? Ki zo ki buɗe min ƙofa mana." "Ba zan buɗe ba," ya ji ta furta. "Sabida me?" "Sabida haka nake so." "Shikenan, buɗe ki karɓi abinci to." "Sai in ba za ka shigo min ɗaki ba." Murmushi ya tare da furta, "Ƙwarai ba zan shigo miki ba, buɗe ki karɓa." Sai lokacin ta buɗe, numfashinsa ne ya ɗauke ganin ta sanye cikin wani wando na bacci da riga rainbow color. Tun daga sama zuwa ƙasa yake kare mata kallo. Kallon da yake binta ne da shi ya sa ta ji kunya, ta sunkuyar da kai ƙasa. Hannu ta sa ta ƙwace ledojin, ta buɗe ta zaɓa abin da za ta zaɓa, ta ba shi ragowar ledar. Sai lokacin ya dawo hayyacinsa, ta mai da ƙofar tare da kullewa abinta. Bedroom ɗinsa ya wuce, yana shiga ya faɗa saman gadon ya dafe kansa. Ya ce, "Mutum da matarsa ba za a buɗe mishi ƙofa ba? Ina son ta fa na aure ta amma sai yanga take min. Me take so? To ni me na yi mata wai? Kamar ba ta so na ta aure ni." Miƙewa ya sheko wanka tare da gabatar da nafila. Bai iya cin komai ba, hankalinsa da tunanin shi yana kan amarya, haka ya kwanta. Kasa bacci ya haka a ɓangaren ita ma Rahila. Bayan ta gama cin abincinta, bakinta ta wanke ta kwanta, sai ta kasa bacci tana faman tunanin angon nata. Yazid kuwa kasa hakura ya ja wayarsa tare da tura mata message. "My wife, ko kin yi bacci ne?" Wayar ta ji ƙarar shigowar message, ta saki murmushin jin daɗi sannan da ta karanta, sannan ta yi mishi reply, "No, kallo nake yi." Murmushi ya saki tare da cewa, "Yanzu ko hira ba za ki bari mu yi ba?" I, ta ba shi amsa kawai ya tura mata, "Shikenan, in kira ki a waya idan kana so ba." Ai kuwa sai ga kira nan ya shigo, sai da ta tsinke sake kira sannan ta ɗauka tare da lankwashe murya. Ta ce, "Hello." Daɗi ya ji ya ce, "Kin ci abinci?" Ta ce, "I." Ya ce, "Good," in ji mage ta. Dariya ya ba Rahila, wai ba shi ya ce ba, mage ce ma. "Bari mu yi video call ki ganta, da za ka kawo min abata gidan nan." Rahila ta ce, "Okay." Video call ya kira tare da hasko mata magen tana cin nama kusa da kafarsa a ƙasa. Rahila ta ce, "Na ganta, ba ta mu yi magana sai in mata godiya da yabona da ta yi. Abinci take ci, baki gani ba?" Ya mutse fuska ta yi can kuma sai ta ɗan ce, "Wash." Da sauri ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Dama ina da ulcer, ji ne kamar ciki na yana zafi tare da ƙirjina." Ta ya mutsa fuska, ai tuni ya gigice ya fara yi mata sannu, sai jero mata sannu yake yi. "Ki buɗe ƙofar sai in zo in duba ki, kin ga ke kaɗai ce." Rahila ta ce, "No, zan sha magani yanzu. Ba komai." Kamar zai yi hauka haka ya ji wani. Kafin ya ƙara faɗan wata magana ta kashe wayar. Ai kuwa shi kaɗai ya hau masifa yana, "Me haka? Yanzu daga kai da matar ta kama ba ta lafiya ba za a bari ka zo ka duba ta ba?" Tashi ya ɗau magen ne ya je cillar da ita yana ta mata masifa. Ita kanta Rahila sai ya bata tausayi yanda duk ta ga ya gigice daga cewa ba ta da lafiya. Sai da ta gama dariyarta sannan ta yi addu'a ta kwanta bacci mai daɗi ya gaba da ita. Shi kuwa da ƙyar ya iya rintsawa. Ɓangaren Farida kuwa sai washe gari ƙarfe 12 Belloti ya ce su zo su gaida su Hajiya sai su tafi Kano. Haka kuwa aka yi, ba wanda ya tambayi Farida ina ta je tunda aka ganta tare da mijinta. Sai da Belloti ya gaisar da kowa har da bawa Annatu 10,000, ita ma Hajiya 10,000, kishiyarsa 5,000. Farida ta tattara kayanta suka yi musu sallama zuwa gidan Manar, suka sake ganin jaririya suka tafi abinsu sai Kano ta dabo. Manar kuwa tunda suka dawo ɗan uwa da abokan arziki suke sintirin zuwa ganin baby. Kaf ƴan uwan Fuzail ba wanda bai je ɓangaren Prince ba. Dama tunda suka ɗauko Manar ɓangaren Fuzail aka kai ta tare da Hajiya Sharifa. Sun yi niyyar komawa ɓangaren Manar, Prince ya ce su zauna kawai a nan, ga ɗakuna nan barkatai. Mai martaba ma da ƙafa sai taka ya je ya gano jikarsa yana murna. Gab da magariba sai lokacin mutane suka tafi. Ba kowa sai Hajiya Babba, Hajiya Sharifa da kuma wasu kuyangi. Su ma Manar sallama su ce kasancewa Prince bai son taron masu aiki. Suna gawa mata abin da za su yi ta ce su tafi. Ɗakin Fuzail ne kaɗai da kanta ta yi ƙoƙarin gyarawa. Hajiya Babba murmushi ce kawai ta ce, "Kin yi ƙoƙari Manar. Haka ake son mace da ƙarfafa jiki.
Jiya kika haihu, yau ga har da gyara ɗakin miji, haka ake so, kin burge ni wallahi. Ba na son mace mai son jiki. Manar ta ɗauko room freshener da turarukan wuta masu shegen ƙamshi ta haura sama. Har toilet ɗin mai gida sai da ko ina ya ɗau uban ƙamshi. Hajiya Babba da kanta ta yi wa baby wanka, aka shafe ta da mayukan jarirai. Kayan da za a saka mata, Manar ta ɗauko wata pink ɗin rigar mata da wando masu ɗan kauri. Ta ce a saka mata wannan. Hajiya Sharifa ta watsa mata rara ta ce, "Wake dan Allah, Allah da ya yi ke baki da kunya, 'yar fari ce fa." Hajiya Babba tana jira ta ce, "Ai yanzu an daina wannan, Hajiya." Sai da ta shirya jaririya tsaf, kayan ma sai da Manal ta shafe su da turaruka. Sallah ta yi, sannan ta yi wa su Manal sallama ta tafi. Hajiya Sharifa har da godewa Hajiya Babba. Bayan Manal ta yi wanka na tawul, tunanin Hajiya Sharifa ai ta gama wanka haka za ta kwanta. Ganin Manal da shigarta mai kyau cas da ita. Ana yin sallar isha sai ta ga ta shiga wani sabon wankan, ta fito tana kamshi. Ɗaure da tawul, har gashi an sake wanke shi. Hajiya ta ce, "Sannu sannu kwaɗuwa sarkin ruwa." Manar ta ce, "Kawo ta da bata nono, kar ta yi bacci ta dame ni cikin dare." Gashin ta ta ɗaura tawul ta zauna har da saka hijab. Kar a kalle ta tana shayar da yarinyar ta. Sai da ta gama sha sannan ta miƙa wa Hajiya Sharifa. Ta karɓe ta tana cewa, "Tun safe ban ga Prince ba. Bai dawo ba?" Manar ta dariya ta ce, "Prince ba ni kaɗai nake faɗa mishi haka, anti. Na ji ke ma kina faɗa." Cewa ta mun yi wa nan da minti 15 za ki gan shi. Hajiya Sharifa nama ta ja ta ci ta ƙoshi. Ga nama nan kala-kala ake kawowa, 'ya'yan itatuwa. Abinci lafiyayyu, duk Manar ba wani ci take ba, amma Hajiya Sharifa komai ci take. Da maganin zawon ta kusa, idan ta ci cikinta ya ɓaci sai ta sha maganin ta. Tana kallon Manar ta busar da gashinta da hand dryer ta gyara, sai sheƙi yake yi da ƙamshi. Ta shafa body lotion, English gown ta zaɓo wata doguwar fitar mai gajeren hannu. Hajiya Sharifa tana kallon rigar yanda ta fito da ita ta kyau sosai. Ta ce, "Yau nashi na. Kai ka ce ba haihuwa kika yi fa. Kin ga jego fa kike yi, ba a san irin wannan kwalliya saboda abin da zai je dawo. Kar ki sa mijin ke je ya makale wata budurwa ta lalata miki shi." Manar ta ce, "Ba wani abu, sai dai dama can idan ɗan iska ne. Amma ai yanzu an waye, ba fa irin jegon da kuka yi da ake yi ba. Za ka kula da mijinka." Hajiya Sharifa wata shewa ce tana, "Dan Allah ka ga yarinya ai shekara 17 zuwa 18. Auren bara amma kike faɗar haka. Lalle duniya ta zo ƙarshe. To ayi dai mu gani." Mana tana dariya ta gama tsara kwalliyarta. A gaban miro ta miƙe tsaye tana kallon kanta. Ta ce, "Wa zai ce na haihu? Wa ma zai kalle ni ya ce ina da aure? Alhamdulillah." Hajiya Sharifa ta ce, To wani ƙoƙari kika yi akan kin haifo wannan 'yar ficikar? A naƙudar me kika yi ne? In banda kuka da abin kunya, an gama zagin miji za a koma. Wallahi ki kiyaye, wato har kin manta wahalar da kika sha ko?" Suna haka Fuzail ya shigo da sallama, ko ina a kalkale shi, an kalkale shi ta ɗakin da suke shiga tare da gaisar da Hajiya Sharifa. Ta ce, "An dake ne?" Ya ce, "I, sannu da gida a ɗawainiya." "Alhamdulillah, ai mukan sai godiya. Tunda na zo nake ta cin kaji, nake ta cin nama daban-daban. Daga wannan sai wancan. Kai gaskiya gidanku yayi. Haka nake son gida, in ga girki yana sauka akan lokaci. Kaga Yarima, ni fa Alƙur'an idan na je gida to in dai za a kawo min girki to wallahi kar ma matar gidan ta kula ni. Kawai ta kawo girki ta koma ɗakin ta ta bar ni. Ya fi ta hana ni abinci ta zauna mi ta surutu ina hamma. Ai kafin na koma ƙauye ina ga sai dai na yi wa Alhaji Sa'idu waya. Kafin na koma a sare min ƙofa a sake faɗaɗa min ita. Sabida na san ta yi min kaɗan." Dariya Fuzale ya ce, "To ki dai ci a hankali. Duk abin da yake so sai a ƙaro miki ki ta ci." "Ai ba sai ka faɗa ba ɗan nan." Manar jaririya ta karɓa ta miƙa wa Prince a bar sai ya ɗora ta a kafaɗa. Ta bi bayan shi za su tafi. Prince ya kalli Hajiya Sharifa. Ya ce, "Sai da safe," yana ɓoye dariyarsa. Manar ta ɗauke shi a kafaɗa ta ce, "Za mu haɗu. Za ka sani so kake ka ja min ko?" Ita Hajiya Sharifa bata gane ba ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Tana jin Prince ya ce da Manal, "Mu je ki huta. Yau da hali ma jaririyar nan nono na za ta sha." Dariya suka yi kasa kasa. Hajiya Sharifa ta ce, "Ku dai ba ku san kunya ba, kun haifi ya fara amma ji irin maganganun da kuke." Sama suka haura, Manal tana tafiya hankali suka shiga ciki, ya ji wani kamshi na musamman.
Wannan karan ma ya bambanta da sauran ƙamshin da yake ji. Manar ce ta siyo wasu turaruka na daban masu tsada. Ji ta ƙamshin ya mata. Wata nutsuwa ya ji sai ka ce sabuwa amarya. Gabaki ɗaya tsarin ɗakin nasa an canja, inda komai yake an canja musu waje. Ya yi kyau sosai. Bedsheet ma sabo ɗan gaske. Kallon ta ya ce, "Duk yaushe aka kawo wannan?" Manar ta ce, "Ni ce na siya abina." Sai ka ce sabon ango. Sai da aka haihu ma tsaftar tukunna ta ƙaru. Dariya ta ya ce, "Haka ake so a dinga ci gaba kullum, ba a raka komawa baya ba. Ni dai na yi sa'a, na gode. A kawo min abinci, yunwa," ya furta tare da zama a gefen gadon. Yarinyar tana jikinsa. Waya Manar ta yi aka kawo masa chips da kuma fefe cikin sai tea da ruwa. Shi ya sauka ya karbo abincin a ƙasa, ya zo ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ya wanka tare da shirin bacci. Manar ta ce, "Yau ina ka je ne haka?" "Da Amir muka fita." Laptop ya ɗauko ya zauna yana wani aikin. Manar ta kawo bed ɗin jaririyar. Wani mai kyau da shi. Ta saka bedsheet a ciki irin na yara. Ta saka yarinya a ciki. Tana kwantar da yarinyar, ita ma ta somo ta haura saman gadon ta kwanta. Kafin ka ce me, tuni bacci yayi awon gaba da ita saboda gajiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.